الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ƙara lafiya.
Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Wato yau shine ranar 24 ga watan 8 shekara 2025 miladiya, amma in ji malaman tarihi.
Haka yake.
Za mu ci gaba da tafsirul Qur'ani bil Qur'an a wannan tasha ta Masussuka Midiya. Yau muna sumuni na 233 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Isra, sura ta 17. Za mu tashi daga farkon aya ta 99 zuwa wato ƙarshen Suratul Kahfin kenan gaba ɗaya ko?
Isra'i.
Ko kuma ina ganin za mu shiga ƙarshen sura bi iznillahi ta'ala.
Isra'i ba.
Za mu shiga ƙarshen Suratul Isra ɗin. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Wato yau kenan za mu yi wato kai ƙarshen Suratul Isra, mu yi matashin kai da Suratul Kahfi, sura ta 18 kenan. Allah mai girma ɗaukaka ya ce, awalam yarau, shin su mutane ba su gani ba, ba su da masaniya cewa annallah, haƙiƙa Allah, allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Shi wa Allah nan ƙadirun, mai iko ne, ala ay ya khalaqa mislahum, akan ya halicci kwatankwacin su.
Gaskiya ne.
Allah ya halicci sammai, ya halicci ƙasai, ya halicci duk abin da ke ciki. Sai ya ce kuma idan lokaci ya yi, Allah zai gama da al'umma, sannan ya dawo ya ƙara halitta su. Sannan su kansu abubuwan da ke kan ƙasa ɗin, ya ce ma kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram.
Gaskiya ne.
Kenan ƙadirun, shi mai iko ne, ala ay yakhluqa mithlahum, akan ya halicci kwatankwacin su. Kuma waje ala lahum ajalan la raiba fihi, ya sanya masammai da ƙasai lokaci wanda babu kokonto, cewa yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar kenan. Yace fa abaz zalimuna, amma mutane sun ki, illa kufuran, kafirci kawai suke yi. Kuma raguwar dubara ce. Allahn da ya halicci sammai da ƙasai kuma ya zo ya halicce ka, ya gaya ma kuma la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nasi, ya ce zai kashe ka ya tada ka, haka tsaya mamaki.
Gaskiya ne.
Ai ƙirƙira ka babu kai, inda ga al'ada ce abin da ɗan adam ya saba ya yi wahala bisa ga a ce abin da babu shi aka ƙirƙire shi.
Haka yake.
Ya ce yaya?
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce, ƙul, ka gaya masu, lau antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbiya, da a ce ku ke mallakar taskokin sammai da ƙasa, izan a lokacin la'amsakatum, da kun riƙe, khashiyatal infaqi, da sai kun ji tsoron wannan ciyarwan dan kada abin ya ƙare. Allah yana gaya muku da a ce arziki hannun mutane ne, a ba su dama su ciyar, Allah ce da rowa ta hana su su ciyar ɗin.
Gaskiya ne.
Domin a yanzu za ka gane wannan, duk wani abu da ya biyo ta hannun ɗan adam ya zama sai ya biyo ta hannun ɗan adam sannan ya iso wurinka, to za ka tada ya maka kwamro kafin ya zo wurinka. Amma duk abin da Allah ke baka shi gaba da gaba, yanzu mu ɗauka iska na lumfashi da Allah yake baka, oxygen wannan da kake shaƙa, Allah sai yake baka shi hannu da hannu.
Ƙwarai ko.
Zafin rana sai Allah yake sako ma shi gaba da gaba. Ruwan sama da ake yi sai Allah ya zubo ma shi kawai, iyaka da ka je ka share gona kawai sai Allah ya zubo da ruwa. To amma yanzu da ya zama shi taki sai ya biyo hannu hannu fa. Taki wannan da ake sawa, wanda ake barbada, da ya zama hannu hannu yake biyowa, ya ka gani? Rijiyar man fetur da ya zama ta biyo hannun jama'a, ya kaga kafin ta iso wurinka?
Ƙwarai ko.
Abu ne haƙƙinka ne za a baka, amma kuma dole sai ka haɗa da fadanci da ƙoƙari da kuma godiya in an yi maka. To amma duk wani abu da Allah yake so ya baka shi hannu da hannu, Sai ya gaya maka, to da a ce taskokin waɗannan abubuwan da ake baka su hannu da hannun, da a ce suna biyowa ta hannun wani, da wannan mutumin sai ya riƙe.
Gaskiya ne.
Yanzu ka duba jariri, saboda an san shi bai iya magana ya ce a bashi haƙƙin shi, Allah sai ya dasa abincin shi a jikin mahaifiyar shi, ya ɗauko nono ya dasa ma uwai, wanda nan ne zai tsotsa. Sai Allah ya sanya da abinci da ruwa da sinadarin gina jikin duk suna nan a jikin nonon uwa. Sannan kuma sai Allah ya ɗauko ƙauna ya liƙa tsakanin jaririn da uwa, ya sa ƙauna. Diya da kaga wani kila an haihu wani jariri wani tundurus, to uwar shi na nan tana ƙaunar shi.
Ƙwarai ko.
Kai da ka gan shi ya baka haushi ɗin nan, uwar sai kaga ta kama abinta, ta mulmule, ta rungume, tana ba shi nono yana sha. Allah ya cusa wannan ƙauna tsakanin uwa da ɗa saboda tausaya ma shi yaro ɗin, kuma aka ɗauki nonon aka dasa jikin uwa. To yau da a ce wannan nono sai ya biyo ta gwamnatin tarayya, ya biyo ta gwamnatin jiha, sai ya biyo ta local government, sai ciyaman ya sa hannu yaro a bashi nonon na ya sha, wallahi wasu jariran da sun mutu.
A ƙwarai ko.
To sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbi, a ce ruwan saman nan wani ne zai sa hannu ruwa ya zubo, wallahi wani wuri da an shekara ba a yi ruwan ba.
A ƙwarai ko.
Yanzu na famfo da ya zama ta hannu hannu yake biyowa, ya ka gani unguwa nawa ke ba famfo, gari nawa ke ba a jama 5 din ya je ba? Rana da ya zama Allah gaba da gaba ke ba da ta, ko ina kaga an haska.
Ƙwarai ko.
To amma ya kaga wutar lantarki fa da ya zama yana biyowa ta hannun wasu? Wato arziki mafi tsada, abu mafi wuya shine iska. Allah kawai sai ya ba da shi kyauta, saboda shine in aka riƙe maka iska na awa ɗaya tak, ka daɗe lahira.
Ƙwarai ko.
Ai ga lumfashi yanzu wannan da kake ja, iska ka jawo ko? To yanzu shi wannan da ya zama agaji ne na gaugawa, sai Allah ya ban ma shi kyauta. Amma yanzu ana riƙe iskan nan a ce baka da ikon jawo iska, kafin awa ka mutu.
Gaskiya ne wannan.
To saboda tsada abun da muhimmancin shi, sai Allah mai girma ɗaukaka ya mai da abun kyauta ne kawai. Shine ya ce maka qul law antum tamlikuna khaza'ina rahmati rabbiya, da a ce ku mutane ku ke mallaka taskokin Ubangiji, a ce duk wani abu da zai zo wurin ɗan adam sai ya biyo ta hannun wani, idan la amsakatum, da riƙewa za ku yi, khashiyatal infaqi, da kun ji tsoron ciyar wannan dan kada talauci ya same ku. Domin wa kana al insanu qaturan, mutum mai ƙwabro ne, kuma zai ki badawa ne dan tsoron kada talauci ya zo ya same shi. Saurara ka ji abin da yake faruwa a irin ƙasashe kenan, musamman na Afirka, saboda yawanci wato mulkin yana kewayawa ne, ya je gidan wannan talaka ya tsallake, wata rana ya faɗa gidan wannan. To saboda an yi sabo da talauci, kowa in abun ya zo wurin shi zai yi sauri ya ta handama, saboda irin wuyar da talauci ya ba zuri'arsu, gani yake kamar talaucin nan dawowa zai.
Dawowa zai.
Shi yasa zai ta handama ya ɓoye can, ya ƙara handama ya ɓoye can wurin, saboda ya rayu ne da tsoron talauci, saboda ya ga mutane da yawa a cikin family ɗinsu cikin talauci, kuma yana rayuwa cikin marasa shi. Kullum gani yake kowace rana talaucin nan na iya dawowa. Ya ga wani yayi mulki, daga baya abu ya zo ya ƙare, saboda haka zai ci gaba da handama da babakere saboda sabo da tsiya. Ya riga ya saba, gani yake komin daɗewa tana iya dawo mashi. Saboda haka zai kantami abin da in shekara 1000 zai yi wannan abin bai karewa. Kuma wani abun ma in ya kamfata zai je ya ɓoye shi inda ko ya mutu ba iya amsa wannan abun.
Tabbas.
Allah shi kare mu. Shine wa kanal insanu qaturan, ya ce ya.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Allah ce wala qad haqiqa ataina Musa, mun ba Annabi Musa tis'a ayatin bayyinatin, ayoyi guda 9 bayyanannu. Allah ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila mana, iz ja'ahum, lokacin da Fir'auna, lokacin da shi wato Annabi Musa din da ya zo, faƙala lahu fir'aunu, sai Fir'auna ya ce mashi, ya ce inni la'azunnaka, lallai ina ganin ka, ina zaton ya Musa, ya kai Musa, mashuran, ina ganin kai wanda aka yi wa sihiri ne, saboda haka kana da tabuwa. Ya zo mashi da ayoyi ne guda 9. Ayoyin nan guda 9 su ne walaƙad khazna ala fir'auna bisinina. Ya zo masu da fari, shine da yayi wa'azi yayi wa'azi ba su yadda ba, sai Allah ya kama su da jarabta ta fari.
Wannan farin ya zo ya wujijjiga su, suka roƙi Musa ya ɗauke masu wannan fari. Suka ce, Musa, ka roƙa mana Ubangijinka, ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. Suka ce, ka roƙa mana Allah, da ya ɗauke wannan bala'i za mu yi imani. Idan Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗauke bala'in, kuma sai su ƙara kangarewa. Wa naqsin minas samarati, suka samu tawayewa 'ya'yan itatuwa. Nan ma suka roƙi Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗauki bala'in, suka sake kangarewa. Kaga nan ayoyi guda biyu ko? Wala qad kazana ala fir'auna bisinina wa naqsin minas samarati, kaga aya biyu.
Biyu kenan.
Sannan can akwai inda aka ce ya zo da farin hannu, sannan kuma ya zo da macijiya, sandar da ta zama macijiya.
Ƙwarai kuwa.
Nawa kenan?
Hudu.
To sai fa arsalna alaihim tufana, uku, nawa? Biyar. Wal jarada.
Shida.
Wal qummala.
Bakwai.
Wadda fadi'a.
Takwas.
Waddama.
Tara.
Su ne ayoyin guda tara. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce, fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila mana, iz ja'ahum, lokacin da shi Musan ya zo masu, Annabi Musa kenan. Fa qala lahu fir'aunu, sai fir'aunu ya ce mashi, inni la adhunnuka ya Musa mashuran. Musa, ina ganin kana da tabo hankali. To yaya?
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر.
Kyau.
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ƙala, ya ce, laƙada alimta, lalle ka kai ka sani, kai fir'auna, in ji Annabi Musa.
Ala.
Ya ce, ma an zala ha'ula, ba wanda ya saukar da waɗannan hujjojin da na kawo maka, illa rabbus samawati wal ardi, sai dai ubangijin sammai da ƙasa. Kai ka san wannan abun bai kama da sihiri ba.
Gaskiya ne.
Basair, abu ne na lura wanda duk mai hankali ya ga abun. Ya ce kuma da kace ni mahaukaci ne mai taɓo hankali, masuhuran, wanda aka yi wa sihiri ne. Ya ce wa inni la azunnuka ya fir'auna masburan, kai kuma ina ganin kai kuma hallakakke ne. Saboda haka da hallakakke da wanda aka sihirce, don haka ɗora man su a sikeli. Shi ya ce inni la azunnuka ya fir'aunu masburan, shine da'au hunalika suburan, la tad'ul yawma suburan wahidan wad'u suburan kasiran, shine halaka kenan. Yace yaya?
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Saboda haka kenan shi wa'azi yana da mataki mataki, yana da tsari tsari. Baka zowa farkon wa'azi kawai ka ci gaba da kawo ayoyi masu zafi.
Gaskiya ne.
Shi wa'azi ba haka yake ba. Wa'azi da farko zaka jawo hankali, kai ma mutane nuni, har ka yi ƙoƙari ka fahimtar da su wannan abun. Idan kaga an fara yin wa'azi wanda yake da zafi, to sai an yi wa'azin an nuna mutane an gane, sun gane wannan abun, kawai iya shege ne.
Ƙwarai kuwa.
Duk wani abu da ya zama doka ne, yana da kyau a sanar da mutum ko doka gare ka gidanka, tsakaninka da 'ya'yanka ko iyali ko barori ko yaran aikinka ko kamfaninka, ya zama akwai dokoki da aka ɗauki ma'aikaci a kai. Dokokin nan an ba shi fom ya cike, ya diba, ya gane ga dokoki, ya san da su. Yanzu ranar da ya iso, ran nan ne za a ci gaba da yi mashi faɗa ya karya doka, ko sai an bashi ya san dokoki?
Ƙwarai kuwa.
Sai ya san dokoki. Don haka shi yasa yanzu in ka karya dokan Najeriya a Najeriyanci kayi laifi. Dalili, saboda ai dokai akwai ta kuma an bayyanar da ita ga al'umma. Idan baka san dokar baka karya ta, to rishin sanin doka bai zama uzuri, saboda an riga an sanar, me ya hana kai bincike?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Haka shi ma yanzu duk abun da ya zama doka ne na Allah, shi Allah ya riga ya bayyana wannan abun a Qur'ani. Saboda haka in ka taka wannan dokai, to in kana cikin neman ilimi nan ne kake da uzuri. Amma kwata-kwata baka neman ilimi amma ka ci gaba da karya dokoki, ka ce baka sani ba, to wai hana ka sani?
Gaskiya ne.
Ai an halicce ka ne duniya saboda mi? Saboda ka zo ka bauta wa Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan haka ka ce kwata-kwata kai baka san doka Allah ba, wannan ba uzuri ba ne. Amma ya zama kana cikin neman sani sai ya zama kana yin kuskure, to wannan kuskure shi kuma daban, cikin neman sani ne.
Haka ne.
Kuma duk kuskure da ka sani in wurin gyara aka yi shi ya fi sauƙi bisa ga a ce dama can kawai kuskuren aka nufata. Bari ma misali yadda zaka gane abun a fili.
Na'am.
A ce kai mutumin ƙauye ne, manomi ne, ka gyara gonarka ta yi kyau, an yi shuka, sai ka kira masu noma. Da ka kira su Suna cikin noma, su tadda wannan su gyara, su tadda wannan gindin dawa ko gero ko masara ko shinkafa ko me, su gyara cas su wuce. Wannan mutumin yana cikin ya gyara ya hidari, sai ya zo wajen gyara wani kawai sai ya sare shi.
Gabanka.
Gabanka cikin gyaran ne. Sai kaga da ya sare nan ya damu, yana ta ƙoƙarin gyaggyarawa, ya dasa ya gyara ya wuce. Shi kuma wannan kawai an yi mai washin hauya ne, yana zowa daidai gonarka sai ya biya, ya ce bari ya ga ta yi kai, ashe kai kana can gefe ka lura da shi. Kawai sai ya farɗe ɗaya, kawai sai ya wuce. Wannan farɗewa ya, wannan shi ma farɗewa ya, amma cikinsu akwai mai uzuri, akwai wanda kuma bai da uzuri.
Gaskiya ne.
Shi wannan gyara ya nufata, wurin yin gyaran ne sai aka samu kuskure. Shi kuma wannan asali dama ba wai gyara ya nufa ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane yadda abin yake. Kenan yanzu idan kai mai ƙoƙarin neman ilimi ne sai kai kuskure, to wannan kuskuren da kai kana da uzuri saboda ƙoƙarin neman gyara kake. Wancan shi kuma kwata-kwata dama aikin shi kawai rayuwar shi kuskuren ne yake yi. Ina fata an gane. To don haka shi Annabi Musa da aka aiko shi, ai asali ce mashi akai faƙula lahu ƙaunar layyinan, ka gaya wa mutane magana mai tafshi.
Ƙaunar layyin.
To kaga ya zo ya gaya musu maganan nan mai tafshi, sun gane amma suka kangare. Shi yasa nan ya zo masu da hujjoji har guda tara. Wala qad na Musa tis'a ayatin bayyinatin. Kenan ba abin da bai gaya masu ba, komi ya faɗi, amma ƙarshe sai suka ce mai masuhura. Kaga ya san ai sun gane, amma suka ce an mai sihiri.
Ƙwarai ku.
Shi kuma sai ya ce masuburan, to kai kuma hallakakke ne. Kenan an yi ɗaya da ɗaya.
An yi ɗaya da ɗaya.
Ya ce yaya? Fa'ara da ka ja karatu ko? Fa'ara da sai Fir'auna ya yi nufin ayyastafizahum min al-ardi, wato ya fautar da su, ya gusar da su, ya kore su, ya fafake su. Shine kalmar fazza take nufi, wato ya yi nufin ya kore su da tsinin tsiya daga wannan garin. Ina fata an gane. Fa'agraqnahu, sai ko Allah ya nutsar da shi. Allah ya ce fa'agraqnahu, sai muka nutsar da shi, shi Fir'auna, wa man ma'ahu, da duk wanda yake tare da shi, jami'an baki ɗaya. Yadda karatun yake shine, shi Fir'auna da Annabi Musa ya jawo hankalin shi ya kangare, duk aka yi duk abin da aka yi ya gane cewa ba zai iya rusa Annabi Musa ba. To sai ya ƙoƙari ya gangami ya kira al'umma, ya ce mu zo mu kore shi daga gari. Da ana cikin wannan mitin, shi Annabi Musa sai ya kwashi al'umma shi suka bar gari. Bayan ya bar gari, sai su Fir'auna suka biyo shi baya. Da suka biyo shi baya, sai ya zama nan ga kogi, shi kuma Fir'auna ya taso.
Ƙwarai ku.
Saboda haka lokacin da mutanen Annabi Musa suka waiwaya baya, sai suka gano ga Fir'auna nan tare da al'umma.
Falamma tara aljama'a.
Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da suka ga Fir'auna nan ya tunkaro su, gabansu suka ga kuma ga ruwa nan, wanda ruwan nan duk wanda ya shiga ya gama yawo. Sai suka ce to shikenan, mu kuma mun gama yawo yau, in ji mutanen Annabi Musa. Qala kalla, sai ya masu tsawa ya ce inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, shi zai shirya da ni, saboda haka ba abun da zai same mu. Da ya ce inna lamudrakun ɗin nan, sai ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ya ce Ubangiji na yana tare da ni, shi zai shirya da ni. Hakan na faruwa sai Allah ya umarci Annabi Musa, ya ce kai Annabi Musa, Fa auhayna ila Musa an nadrib bi asakal bahar.
Fa'auhayna.
Ya ce ka bugi wannan kogin kawai. Yana bugun shi, fanfalaka fakana kullu firqin kaddaudil azim. Sai shi wannan ruwan kawai ya dare. Ruwan na darewa sai ya zama kaddaudil azim, yanda kasan wani babban dutse ya sandare, nan ya koma gefe, nan ya koma gefe, gashi nan kuma shi kan shi yashin ma ya bushe.
Allah mai iko.
La takafu darakan wala taksha kenan.
Ya basan.
Eh, ya basan, ya zama busasshe wurin. Haka tana faruwa sai shi Annabi Musa ya bi shi da al'umma shi ya wuce. Bayan ya bi da al'umma shi sun wuce, Fir'auna yana zowa, ai kaga zai tadda kogi ya riga ya dare. Can su kuma mutanen Annabi Musa da suka haye suna ƙoƙarin to kuma kogi ya za a ya dawo ya haɗe, saboda haka kada fa Fir'auna shi ma ya zo ya samu shiga.
Ƙwarai ku.
Kaga sai hidindimin to ya za su yi tun da sun samu sun haye, ya za a yi kogin nan ya matse dan kada Fir'auna in ya zo ya shiga. Sai aka ce a'a, watrikil bahara rahawan, bari kogin nan ba shi buɗe kawai, ƙyale shi, ita hiyarka akwai aikin da zamu yi, ka bar shi buɗe, kaka nemi wai a daɗe. Yana zowa shi Annabi Musa da al'ummar shi sun gama hayewa, shi kuma Fir'auna shi da al'ummar shi kaf waɗanda dai duk suka taho tare, to sun shiga kogin nan, mutum ɗaya bai haye ba.
Allah.
Baya kuma mutum ɗaya ba a rago ba, kowa ya shigo ciki, ba wanda ya kai ga hayewa. Na farkon shigowa bai haye ba, na ƙarshe kuma ya shigo. Shine ma'ana wannan aye, fa agraqnahu wa man ma'ahu jami'an.
Gaskiya ne.
Sai muka nutsar da shi wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, jami'an, baki ɗaya. Shi ya nuna ba wanda ya haye.
Gaskiya ne.
Yaya?
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wato wa bil haqqi nan muka zo, wa qulna, sai muka ce, min ba'dihi li bani Isra'ila, sai muka faɗi bayan hallakar da shi Fir'auna kenan, muka ce uskunul arda, ku zanna a cikin ƙasar nan, shine ku zanna garin da Fir'auna yake. Muka gadar masu, shine kam taraku min jannatin wa uyun ɗin nan, duk abubuwan da suka mallaka. Kawai gidan katon kafiri yana da kayan alatu da komi, sai a samu wani mumini ya ce je ka zanna, kai ne minista. Shine ma'ana sai muka gadar musu da duk abin da su Fir'auna suka bari ɗin nan. Shine aya abin da ta ce uskunul arda, amma ku sani fa iza jaa wa'dul akhirati, ku san da sani kuma idan alkawarin ƙarshe ya zo, ji ina bikum, za mu zo da ku lafifan, jama'a jama'a, kuma lokacin ku zai ƙare. Shine lafifan alarma.
Gaskiya ne.
In aka ce lafifan yana nufin jama'a jama'a.
Gaskiya ne.
In kalmar lafif kenan, kamar daidai take a wajen fasara da ka ce afwajan. Kaga in ka ce afwajan, shi ma me yake nufi?
Jama'a.
Yana nufin jama'a jama'a. Idan ka ce kharaja sukkanul madinati bi lafifihim bi adadin kabirin minhumul faqir wal ghani was saghir min shattal fi'at, misali ka ce al'umma sun fita, manya da yara, jama'a jama'a, misali shine abin da Larabci yake nufi.
Gaskiya ne.
Shine kalmar lafif din tana nufin jama'a jama'a. Sai ce ya?
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce wabil haƙƙi, da gaskiya, anzalnahu, muka saukar da Alƙur'ani, kuma wabil haƙƙi nazala, ya sauka da gaskiya ne. Shine da aka sako Ƙur'ani aka ba Jibril ya kawo wa Annabi Muhammad kenan, babu wani abu da aka ƙara ko ragewa. Shaidan bai shigar da komi ba, shi ma Jibril da aka bashi bai ƙara komi ba, bai rage komi ba. Annabi Muhammad shi ma da aka saukan mashi, yadda aka saukan mashi haka ya kawo shi.
Gaskiya ne.
Shine wabil haqqi, da gaskiya, anzalnahu, muka saukar da shi, kuma wabil haqqi nazala, da gaskiya ya sauka kenan, yadda aka kawo shi ba hayi ba ƙari.
Gaskiya ne.
Allah ce wa ma arsalnaka, kai Annabi Muhammad ba mu aiko ka ba, illa mubashiran wa naziran, sai dai dan ka zama mai albishir kuma ka zama mai gargaɗi. Kaga iyakan malami kenan.
Haka ne.
Shine malami ga matsayin da aka bashi, shine yayi gargaɗi. In ya ga abu an yi ba daidai ba, yayi gargaɗi.
Ƙwarai ko.
In ya ga wani abu da ya zama daidai ne, shi kuma ya yi bushara, ya nuna wa mutane wannan abun daidai ne, a ci gaba da yin shi. Shine matsayin malami.
Gaskiya ne.
Idan abubuwa kuma aka ga sun cakuɗe, malami yana da dama ya yi addu'a. Na farko malami zai iya yin nasiha, zai iya ba da ƙwarin gwiwa, sannan kuma zai iya yin addu'a. Amma umarni ya ce dole sai an yi wannan, shi kuma ba na malami ba ne.
Gaskiya ne.
Shi iyaka shi zai yi wa'azi ne, wa ma arsalnaka illa mubashiran wa naziran.
Wannan zira.
Sannan kuma malami idan yana so da shi ta shiga, ya kare mutuncin shi, ya tsare darajar shi. Duk wanda ya zama zai gaya ma mutane gaskiya a kowane mataki, ko babban yaya ne a gida, idan har yana so ya kwatantawa ƙannan shi su yi, to shi ɗin ya zama yana kwatantawa, ya zama na kirki ne.
Gaskiya ne.
Amma bai yiwa yana yin abin da ya ga dama kuma ya zo ya ce zai riƙe masa nasiha. Misali, kai ne babban yaya, matsayinka na babban yaya, mutanen yaran nan suna kallo duk wata lalacewa da kai ake yin ta. Baka kyautata ma mahaifinka, zaka sha taba, zaka nemi mata, zaka iya shige komi zaka yi, kuma sai ka kira ƙane ka ce ka zama na kirki.
Bai yiwuwa.
Abu ne wanda ba zai yiwu ba. To a ka'ida duk wanda ake so yake so ya faɗi gaskiya, kaga ba wanda ya zama ya ɗauki hanyar faɗin gaskiya wanda ita ce aikin shi kamar malami mai wa'azi. To ana son ya zama mutumin kirki, ya kame mutuncin shi, ya kame darajar shi. Shine in yi magana, magana za ta shiga cikin al'umma.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Shi yasa kaji kullum ai muna kiran masu ƙarya suna cewa kul su daina kwaɗayi, su baro gindin gwamnati, iyaka su masu wa'azi ne.
Idan suka jawo hankalin mutane, mai rabon ganewa sai ya gane. Amma yau an waye gari abin da ke gabansu shine ya za su yi kwaɗai. Kuma ina tabbatar maka sun ba da gudunmuwa wani gurɓacewar yankinmu na arewa gabaki ɗaya. Saboda mi? Saboda duk abin da za a yi na ci gaba, to idan wannan abun bai yi masu ba, bai daidai da ra'ayinsu ba, to za su ci gaba da suka abun ta hanyar hudubobi, su yi ta wa'azi kan wannan abun, komin abun yake daidai. Wallahi masu mulki dan a kada su zaɓe dole su yi haƙuri su ƙyale abun. Kuma idan aka gama sai su kewaye kuma su kasu kashi biyu. Da an ga jam'iyya biyu ce mai ƙarfi, to sai su rabu biyu. An ga dama ka ga mataimakin ƙungiya, shugaban ƙungiya ya je ya riƙe can, shi kuma mataimakin shi ya koma can wurin. Billahi la ilaha illa huwa. Wanda damfara ce ga ta nan kirikiri.
Gaskiya ne.
Ko masu mulkin mu suna samun yanci, ƙasar mu ta ci gaba, wallahi sai waɗannan mutanen sun bar gindinsu, sai mun kore su daga nan.
Gaskiya ne.
Sai mun fafake su sun bar wurin. Iyaka hanya ɗaya ce talin tal. Duk wanda ya zama malami ne yana da halin yayi nasiha, yayi gargaɗi. Amma magana ka je ka tare gindin gwamnati ya zama kai makwaɗaici ne, ka hana gwamnati ta yi mana ayyuka na ƙwarai, ka maule ta. Ba ha magana ka yi maula ka dawo ba. Wani ya je ya tare ma gaba ɗaya, ya maule ta gabaki ɗaya duka gwamnatin. Ga ayyuka kuma da zai zama su ci gaban al'umma ne gabaki ɗaya, sai ya zama abin da ake ku kaɗai ake ma wahala.
Gaskiya ne.
Da haka kai mai wa'azi wajibi ne in kaga wani abu da za ka yi nasiha, ka yi nasiha kan shi. In kaga kuma an yi wani abu na alkhairi, shi ma ka ba gwamnatin ƙwarin gwiwa, ka ce kaza da aka yi daidai ne, yana da kyau wannan abun a ci gaba, yana amfana al'umma. To abu ne da zai ƙara ƙwarin gwiwa. Kuma su kansu hukumai, idan ka yi tsare wannan girman, wallahi in kai magana ta yi tasiri.
Ƙwarai kuwa.
Amma ya ka tabbatar kai makwaɗaici ne, za ka yi magana 10 wallahi ba za ta yi tasiri ba, saboda ai kana da farashi. Akwai abin da an yi maka shikenan sai ka shirinka. Saboda haka duk mai son faɗin gaskiya, to billahi azimi sai ya yi ƙoƙari ya kare mutuncin shi. Saboda tsare-tsaren su in za a biyo su, kaga yanzu duk wani abu sai su nuna su sun yi kowa iyawa, kowane ɓangare ma su ce su za su anshe. Harkar tsaro su ce sun iya, harkar kasuwanci in za a yi magana, tambayar da za a yi musu zaka ji amsar da suke ba da kan kasuwanci wallahi jahilci ne karara.
Gaskiya ne.
Wanda shi dan kasuwai ana faɗin wannan abun, to ya san a ƙa'idar kasuwanci ma ba a wannan abun. Akwai lokacin da aka ta samun karewa farashi ɗin nan, fatawar da suke badawa shine wai in ka je ka sawo kaya, wai wannan kayan in ya ƙara kuɗi, to kai naka bai ƙara kuɗi ba, saboda haka sai ka saida a wannan farashin. Saboda haka in dai kai tsohon kaya ne gare ka, to a tsohon farashi zaka saida shi. Da haka duk suka karya mana 'yan kasuwa.
Dole ne.
Billahi lazi. Kuma wannan abun jahilci ne tsagwaron shi, har ma mutum yake tsammanin wai in ya ƙara ma kayan shi kuɗi, tunda kaya sun ƙara kuɗi, wai kamar haram ne ya ci. Shi kuma wannan abun banda karya ka ba abun da zai yi. Saurara ka ji don Allah. Na buga maka misali ka gaza ganewa. Misali kai ne kake saida abu, mu ɗauke shi kawai atamfa ce kake saidawa. Wannan atamfai sai aka ce ana saida ta naira 10,000, 10,000 goma take. Da ka sawo wannan atamfai can inda kake sarowa kawai sai ta kama 11,000 ɗaya. Ta kama 11,000 ko? Shikenan da ta kama 11,000 sai kai ka ci gaba da saida ta goma goma. Sai ka koma za ka ƙara sawowa, sai ka ƙara 11,000 ɗayan nan.
Dole ne.
Dole haka za ka ƙara ka sauko?
Ƙwarai kuwa.
To idan jarin ka guda 100 kake sawowa, to tunda aka yi wannan sai ka sawo guda 90 dole. Yanzu jarin ka ba 100 ba ne, ƙwara 90 za ka sawo.
Ƙwarai kuwa.
Sai kuma aka ƙara zowa aka samu wannan ƙari, kai kuma nan he baka ƙara ba. In ka koma 80 za ka so.
Haka yake.
Malami ya baka fatawa ya ce ba ƙara.
Ana ta ciwo.
In ka sake koma ana nan 50 ne.
Ƙwarai.
Daga nan sai ka koma teburin mai shayi, jarin ya ƙare. Malami ya baka fatawa ya raba ka da sana'a. Ha, kai saurara ka ji, da aka ce atamfa ta ƙara kuɗi, ita ta wurin ka ya sunanta ba atamfa ba ce?
Sunan da
Ta wurin wancan shi ma ba atamfa ba ce? To da ta ƙara kuɗi ce aka yi ta wurin shi ce ta ƙara kuɗi, ya hika jari, ya hika ƙarfi, tashi ta ƙara kuɗi balle kai.
Ƙwarai kuwa.
To duk abin da ka sani shiga suke su dagula shi kwata-kwata. Harkar tsaro su ce a ba su sun iya, harkar abin ga kasuwanci a ce su ce su nan ma sun iya, su za su ba da fatawa.
Ƙwarai kuwa.
Komai iya ta su ce su ne sun iya.
Siyasa ma.
Siyasa in suka shigo su ce a zaɓi wani, ka a zaɓi wani. Komi sai su ce sun iya. To dole wallahi sai mu maku ritaya tukunna.
Dole ne.
Ko muna zannawa lafiya. Boko da za a zo a yi ilimi, ƙasa ta gyaru, suka kashe mana arewa, suka ce boko ma haram ne. Suka ba da fatawa. Suka ce shi boko ma duka haram ne. Kaga magana a riƙe wani matsayi a gwamnatance babu, duk an tsere mana. Maganan mu inganta kasuwanci, saboda sai ka yi ilimi ka san yadda ake yin ma wata kasuwa, ta hanyar ilimi ake saninta. Ya za ka yi ka faɗaɗa ta? Dole sai kana da ilimi na duniya, ka zama international, ba wai iya ƙware-ƙware garin ku kawai ka iya ba. To an ba da fatawa an ce ma to shi ma boko haram ne duka. Saboda haka dole ka san matsayinka kai malami. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Annabi Muhammad mai albishir ne, mai gargaɗi. Saboda haka kai mai wa'azi za ka yi bushara ga abin da kaga an yi daidai, ka ƙara ƙwarin gwiwa, ga inda kaga kuskure kuma ka yi nasiha. Idan kaga wata matsala kuma ka haɗa ta tare da addu'a. Shine matsayinka.
Haka yake.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ce yaya?
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Da kyau. Allah ya ce wa ƙur'anan, shi wannan alƙur'ani abun karatu, faraqnahu, mun rarraba shi daki daki, akwai dokoki da hukunce hukunce. Wani ɓangaren kaga kawai labari ake na zamantakewa aure, wani wuri kaga kawai magana ce ta rabon gado, wani wuri ɓangaren harkar bashi ne, wani wuri ana zancen hukunce hukunce na mace mai al'ada, wani wuri kuma ana magana ne akan zancen idda, wani wuri ana magana ne akan riba, wani wuri ana magana hukuncin wanda ya sata, wani wuri ana magana kan hukuncin wanda ya yi zina, wani wuri ana magana hukuncin wanda ya yi ƙazahi, wani wuri ana magana hukuncin wanda ya kisan kai. Shine ma'ana faraqanahu, mun rarraba alkur'ani daki daki, ga hukunce hukunce, ga ka'idoji. Allah ce li taqra'ahu, dan ka karanta shi, alan nasi, ga mutane, ala muksin, wato shine shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya. Shine ala muksin, ka yi wa mutane a natsa ɗaya bayan ɗaya yadda za su gane. Misali yanzu in zaka koya wa mutum karatun alkur'ani, bai yiwa ka ce zanna, in ya zanna sai ka biye mai qur'anin da ka ce to shikenan tashi ka tafi. Ya gane?
Ba a fahimta komai.
Bai gane komai. To sai ka yi shi ala muksin, shay'an fa shay'an, ɗaya bayan ɗaya, yanda mutane za su fahimta. Yanzu mu ma ai tafsiri ne muke ko?
Gaskiya ne.
Sai muka zo muka zanna muka ce tafsirul qur'ani bil qur'ani, kawai muka kama ba mu tsaya ba sai da muka gama. Za a fahimta? Ba za a gane ba. Shine ma'ana ala muksin, a natse, kuma a yi shi ɗaya bayan ɗaya. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Allah ce wa nazzalnahu, mun saukar da shi, tanzilan, saukarwa. Sai ya ce yaya?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce ƙul, ka gaya masu, aminu bihi, ku yi imani da alƙur'anin nan, aula tu'minu, ko kuma kar ku yi.
Gaskiya ne.
Kenan Allah mai girma ɗaukaka ya aje ma mutum ne, ya bashi yanci, ya ce ko kai imani ko kakka yi, amma wanda ya yi imani ga sakamakon shi, wanda ya ƙi yin imani shi ma ga sakamakon shi, kai kuma ga kanan tsakiya, ɗauki inda kake so. An baka yanci, amma kuma ba a ƙware ka ba, an gaya maka sakamako. Shine ma'ana qul aminu bihi aw la tu'minu. Daidai yake da faman sha'a Falyumin wa man sha'a Falyakfur.
Falyumin. Falyakfur.
Daidai yake da i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir.
Gaskiya ne.
Kenan ku je ku yi abin da kuke so, amma ku sani dai duk abin da kuka yi Allah yana kallo kuma zai maku sakamako da wannan abu. Ai ka gane irin yancin da aka baka, yanci ne aka baka, amma fa an gaya maka matsayinka. Na fata an gane karatun.
Haka ne.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce qul aminu bihi, ko ku yi imani, aw la tu'minu, ko ka ku yi, an dai gaya muku. Allah ce innal ladzina utul ilma, lalle waɗanda aka ba ilimi, idza yutla alaihim Min qablihi, kafin zuwan alqur'anin tuntuni akwai mutanen ƙwarai.
qabli.
Idza yutla alaihim, in ana karanta masu, akwai mutanen kirki daga cikin Yahudu da Nasara, yakhruna lil azqani sujadan, suna faɗuwa. Lil azqani jam'i ne na azzaqanu. Azzaqanu shine haɓa.
Haka yake.
Jam'inta ita ce al azqan. To idan za a yi sujjada, da haɓa ake yin sujjada ko da goshi?
Haka ne.
Da goshi ake yin sujjada.
Gaskiya.
To amma me yasa aka ce yakhruna lil azqani sujjadan? Suna faɗuwa da haɓarsu suna yin sujjada. Farko Saboda ita haɓa ita ce farkon yin ƙasa a lokacin da mutum zai yi sujjada.
Haka yake.
To shi kuma Ƙur'ani yana baka wani aiki da ya zo ya ce maka zalika bima qaddamat yadaka. Wannan shine sakamakon abun da hannuwanka suka aikata. Ranar tashi alƙiyama za a ce an maku sakamako ne bima qaddamat aydikum, saboda abun da hannuwanku suka yi. Shin hannu ne kaɗai yake laifi?
A'a.
Akwai zunubin da da ƙafa aka yi shi.
Tabbas.
Akwai zunubin da da ido aka yi shi.
Wani da baki.
Akwai zunubin da da baki aka yi shi. Akwai zunubin da da kunne ne, sauraron wata shagala ce aka yi. To amma me yasa sai aka faɗi hannu? Saboda shine gaba. Duk wani aiki da ake gabatarwa hannu yana gaba, ko bai yi ba wata sa'a yakan ba da gudunmuwa.
Haka yake.
Shi yasa ai zaka ji an ce an ƙara mashi ƙwarin gwiwa, kuma wata sa'a ba gwiwa ce ta aikin nan ba, magana ce kawai aka yi, amma sai a ce to ai a bisa maganganunka bari in ƙara maka ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa ko ƙwarin baki?
Ƙwarai kuwa.
Amma akan faɗi gwiwa dan mi? Saboda ita ta saba da wannan abun, ita ce gaba.
Gaskiya ne.
Saboda duk wani abu da zaka tashi ka yi, ai gabai ce za ta tashi ta motsa ta yi abun. To shi ma nan sai aka ce ya khirruna lil azqani sujjadan, goshi ke yi, amma sai aka faɗi haɓa saboda farko ita ce ke fara tahiya. Ina fata an gane karatun. Sujjadan alramma yaƙin Guda 11 ya faro daga a ƙirga mana.
Yaƙin 11.
Fakulu minha haisu shi'tum ragadan wadkhulul baba Sujjadan.
Sujjada.
Ƙirga alramma. Sai ka ce wa qulna lahum udkhulul baba Sujjadan wa qulu hiddatun yughfar lakum, ko wa qulu hiddatun yaghfir, wadkhulul baba sujjadan wa rafa'a abawayhi ala al-arshi wa kharru lahu Sujjadan yatafayyu zilaluhu 'anil yamini wash-shama'ili Sujjadan innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani Sujjadan idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjadan fa ulqiya saharatu sujjadan wallazina yabituna lirabbihim Sujjadan innama yu'minu bi ayatina allazina idza zukhiru biha kharru Sujjadan wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarehum ruk'an Sujjadan.
Sujjada. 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 Sujjadan.
Jimla ya in nan suke karewa alramma. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce waya na zaka ji suna cewa subhana rabbina, tsarki ya tabbata ga ubangijin mu. Su mutanen ƙwarai zaka ji suna cewa in kana wa'du rabbina la mafa'ula. In ɗin nan mukhaffafa min as-saqila, daidai yake da innahu kana wa'du rabbina la mafa'ula, ko da yake lalle alƙawarin ubangijin mu la mafa'ulan, abun aikatawa ne. Yace
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce waya khirruna lil azqani sujjadan, ko waya khirruna lil azqani yabkuna, suna faɗuwa da haɓoɓinsu suna yin kuka. Wa yaziduhum khushu'an, kuma yana ƙara masa khushu'an, tsoron Allah, ƙasƙantar da kai, khushu'an, tsoron Allah, min khashiyatillahi. Sai ya ce yaya?
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ƙul, ka gaya masu, ud'ullaha, ku kira Allah da suna Allah, au ko kuma ku kira shi ud'u, ku kira shi Ar-Rahman da suna Ar-Rahman. Sai ya ce ayyan ma da'u, kowane kuka kira shi da shi, falahul asma'ul husna, yana da dai sunaye kyawawa. To wa idza qila lahum usjudu lirrahmani ne, idan aka ce musu ku yi sujjada ga Ar-Rahman, qalu, sai su ce ah, wa man Rahman, to wane ne Ar-Rahman? Da ya zo ya ce Allah shine abin bauta, tukun mutumin naka yanzu ya sake mai da ake, ya zo ya ce kuma Ar-Rahman, to wane ne Ar-Rahman? Da kuma ya ce Allahu, yanzu kuma ya dawo ya ce Ar-Rahman. Shine wa idza qila lahum usjudu lirrahman, in aka ce ku yi sujjada ga Ar-Rahman, qalu, sai su ce a'a, wa man Rahman, wane ne Ar-Rahman? Sai aka ce ka gaya masu ai qul Allah, ku kira Allah da suna Allah, awudu Ar-Rahman, ko kuma ku kira shi da suna Ar-Rahman, ayyan mata da kowanne kuka kira shi da shi cikin biyun nan, falahul asma'ul husna, ai yana da sunaye kyawawa dama ga sunan, huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim huwallahu allazi la ilaha illa huwal malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun.
Ƙwarai kuwa.
Huwa Allahul khaliqul bari'ul musawwir, can ma sai ya ce ma lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ard wa huwal azizul hakim, can ƙarshen suratul mumtahana.
Sune asma'ullahi.
Sune asma'ullahi husna. To shine ayyan ma tad'u, kowanne kuka kira daga ciki, falahul asma'ul husna, yana da sunaye kyawawa dama. Sai ce to wala tajhar bi salatika, kada ka bayyana sallarka ko addu'arka, wala tukhafit biha, kuma kakka ɓoye, wabtagi baina zalika sabilan, ka bi tsakanin bayyanawa da kuma ɓoyewa.
Gaskiya ne.
To a nan wannan aya magana sallah ce take yi ko magana addu'a? Shine wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kakka bayyana kakka ɓoye, ka bi tsaka-tsaki, kai ba ɓoya ba kai ba bayyana ba. Shin addu'a ce ko sallah ce ta yau da kullum?
Haka ne.
Yana da kyau sai mu nutsa cikin Qur'ani, mu nutsa kuma cikin Larabci, mu ga shin wai sallah ce ko addu'a. Ita wannan aya wato zahiri ce ba nassi ba ne. Akwai bambanci tsakanin nassi da kuma zahiri. Shi idan abu nassi ne, to duk duniya ma'anar shi ɗaya. In duniya za ta taru kaf, to wannan abu ma'anar shi ɗaya, bai samun wata ma'ana sai shi. Bari ma misali a cikin Qur'ani abin da ake nufi da nassi.
Na'am.
Misali da aka zo magana azumi ga wanda bai samu damar yin hadaya ba, sai aka ce fa mallam yajid, duk wanda bai samu ikon yin hadaya ba, fa siyamu salasati ayyamin fil hajji, ya azumi guda 7 in ya je can hajji, wa sab'atin idza raja'atum, in ba dan garin ba ne in ya dawo inda yake ya azumi 7. Sai ya ce ma tilka asharatun kamila, ya ce idan aka tara ga 3 ga 7, ya ce tilka asharatun 10 kenan, kuma kamilatun cikakkan 10. To wannan nasu ne, ba wanda ya sai ya zo ya karanta wannan aya ya ce 9 ake ne.
Haka ne.
Duk duniya.
Ƙwarai ko.
Ko kuma wani ya zo ya ce 11 ne, wani ya ce ma baka fahimta ba ne 11 ake ne. A faɗi 7, a faɗi 3, kuma a tada lissahin a ce tilka asharatun, kuma a ce kamilatun gaba. A ce tilka, kaga waccan 10, waccan 3 da 7 in an haɗa su asharatun 10 kenan, kuma kamilatun cikakkan 10. To magana ta riga ta ƙare, nassi ne.
Ƙwarai ko.
An gane nassi ko?
An gane.
To mu je kan shi kuma zahiri. Da aka zo kan magana aure, bayan an faɗi matan da za a aura, sai aka ce wa atun nisa a sadaqatihin nihila, ku ba wa mata sadakokinsu cikin daɗin rai. Sai aka ce to in kuka ba su, fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, idan suka ɗauki wani abu suka ba ku cikin wannan sadaki, fa kuluhu hani'an mari'a, ku ci ya zama halak. To in suka ba suwa, suka ba uwaye koko suka ba mazan? Fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, cikin sadakin in kuka samu wani abu kuka ba su. Dan da aka ce nan wa atun nisa sadaqatin nan, ku ba mata sadakokin su, kaga kai zaka ɗauko ka ba uwaye, su kuma uwaye za su ba yarinyan nan. To yanzu da aka ce to in suka ɗauki wani abu suka ba ku babu laifi, to suka ba wa?
Angon ko iyaye?
Suka ba ango koko suka ba iyaye?
Ƙwarai ko.
Saboda haka nan zahiri ne ba nasi ba. Wani zai iya zuwa ya ƙe ƙasa ƙasa ya ce ana nufin in an ba ango, in an ba angwaye waɗanda suka auri mace babu laifi, ita macen bayan an kawo ta cikin sadakin nan in ta yi ma wani abu babu laifi. Wani kuma ya ce a iyayenta ake nufi, in suka ɗauka suka ba iyayensu babu laifi. Kuma duk wanda ya tsaya ya kahe dole ka ƙyale shi.
Haka yake tabbas.
To shi ake kira zahiri ba nassi ba. Ina fata an gane. An ji misali na ɗaya?
Ƙwarai ko.
Bari mu ƙara kawo misali na biyu. Tarihin Annabi Yusuf. Ai ya zanna kurkuku tare da wasu mutane da suka yi mafarki, ya ba su fassara mafarki, sai ɗaya ya tsira daga cikinsu.
Ƙwarai ko.
To wannan wanda ya tsira sai Annabi Yusuf ya ba shi saƙo. Ya ce wa ƙala lillazi zanna annahu najin minhu mazkurni inda rabbika. Ya ce ma wannan wanda ya tsira, ya ce in ka je ka tunatar da ni, shine ka ambace ni wurin ubangidanka, ka bashi labari ka ce Yusuf da yana nan yana sauraron shari'a har yanzu, kamar ka ambace ni in ka je kai mai tuni game da ni. To shi Yusuf fa an sahu shaidanu zikira rabbihi, sai shaidan ya mantar da shi tuna ubangijin shi. Yusuf da Annabi Yusuf ya zanna cikin rijiya Allah ya tseratar da shi, shine yau zai zo yana kamun kafa ga wani, ga wata fahimta fa.
Ƙwarai ko.
To dalilin haka falabisa fi sijini, sai ya zanna a cikin kurkuku biz asinin tsawon shekaru, saboda maimakon ya tuno da Allah da ya tseratar da shi, sai ya zo yana magana ya kamun kafa cewa a ambace shi.
Ƙwarai ko.
To aya kuma za ta ɗauki cewa wa qala lillazi zanna annahu najin minhu mazkurni inda rabbik, cewa in ka je ka ambace ni wurin ubangidanka, Fa an sahu shaidanu zikirin rabbihi, sai shaidan ya mantar da shi wannan wanda aka aika tunawa ubangidan shi, sai ya zama bai gaya mashi magana ba. To dalilin bai gaya mashi ba, fala bisa fi sijin bid asnin, sai Yusuf ya zanna tsawon shekaru. Dan haka fa an sahu shaidanu, wannan hakurin, fa an sahu shaidanu zikira rabbihi, sai shaidan ya mantar da in hu ɗin nan ya koma kan Yusuf, to yana nufin shi Annabi Yusuf ɗin shi ya manta, maimakon ya ambaci Allah sai ya ambaci a faɗi ma Ubangida. Idan kuma ya koma kan wancan mutumin, to ya zama shi mutumin ne sai ya manta, maimakon ya gaya ma ubangidan shi sai ya zama bai gaya mashi ba. Dan haka falabisa fi sijin, sai Yusuf ya zanna bil asnin tsawon shekaru. Dan haka wannan zahiri ne ba nassi ba. In wani ya zo ya ce ubangidan ake nufi, ta zanna. In wani ya zo ya ce a'a, ana nufin ya manta da zancen, to nan ma ya yi daidai. Ya zama zahiri ne ko nassi?
Ya zama zahiri.
Mu ɗauki qul huwallahu ahad. Sai aka zo aka ce qul huwallahu ahad, Allah ɗaya ne. Nan nassi ne ba zahiri ba ne. Duk duniya in za ta taru ba wanda ya ce i abin da ake nihi ahadun ɗin nan tana nihin ɗaya da rabi. Akwai mutumin da ya sai ce haka?
A'a.
Ko ya ce bisa fahimtar wasu malamai uku ne. To haka lam yalid wa lam yulad. In ka ce qul huwallahu ahad, ai akwai Allahu samad ko? To can gaba an ce lam yalid wa lam yulad, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. To wannan shi nassi ne. Ba wanda ya sai zai ce eh ai kata da ya ce 'ya'yan ne ba su da yawa. Tana yiwa?
Bai yiwuwa.
Duk duniya in ka kira malami, a ce malamai ne a kira su su dubu, kowa garin su daban, kuma kowa bai san an kira kowa ba, a ce fassara qul huwallahu ahad, kowa ce zai Allah ɗaya ne. To ita wannan aya zahiri ce ko nassi ta wala tajhar bi salatika? Wala tajhar bi salatika zahiri ne ba nassi ba ne.
Na'am.
Da nassi ne da aqimus salata za a ce. Duk inda aka ce aqimus salata ko wa aqimis salata, to sallah ce wannan ta tsayawa da sujjada. Amma idan bata zo da wannan ba, wani lokaci ta ɗauki sallah ɗin ta tsayawa da sujjada, wani lokaci kuma ta ɗauki addu'a.
Gaskiya ne.
Yanzu aka ce khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim biha, sai aka ce wa salli alaihim, annabi ka yi masu addu'a. Nan yayi ruku'u ne yayi masu, ya miƙe masu sallah?
A'a.
Wa salli alaihim, saboda ai ba wa qimis sala ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Amma da aka ce mashi utul ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala, nan tsaye da sallah ne ta miƙewa ai sallah.
Tabbas.
Ina fata an gane karatun. To kenan yanzu nan da aka ce wala tajhar bi salatika, tana da aqimu? Saboda haka zahiri ne. Idan ka zo ka fasara wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha wabtagi baina zalika sabilan, ana nufin addu'a ne, ta zanna. Idan kuma wani ya zo ya fassara ya ce a'a, ana nufin a'a, ba abin da ake nufi wurin nan sai magana al-iqamatu sala, a miƙe a ruku'u, ya zanna, domin aye zahiri ne ba nassi ba ne. Akwai bambanci tsakanin zahiri da kuma mi?
Nassi.
Da kuma nassi.
Gaskiya ne.
Don haka da wannan nake so in ce kada ku riƙa cewa ita sallah addu'a ce. A'a, sallah ba a cewa ita sallah addu'a ce. Wannan shi zai ja hankalin wasu har su ɗauka ma ba sai an yi ruku'u, an yi sujada, an yi duka ba, sai su ɗauka ai kawai addu'a ce shikenan. Ba haka ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ita a ƙa'ida da aka ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, in kun tashi za ku yi sallah, ba an faɗi alwala ba, fagasilu wujuhakum, sai kun yi alwala. To in ka ce sallah addu'a ce, shin yanzu idan yanzu na zo tafiya kana so ka ce man Allah ya kiyaye, sai ka yi alwala? In muka gama waya na ce ma wuri kaza zani, kana so ka ce to Allah sa a dawo lafiya, sai ka yi alwala? Yanzu nan ka da mutum ya kasa kaya ya ce ma malam barka da ya gajiya, zai ce ma to Allah ya kiyaye, kai kuma ka ce Allah ya ba da kasuwa, duk sai kun yi alwala? Ashe sallah ba addu'a bace. Sallah ita ibada ce mai zaman kanta, dole sai da alwala, kuma in ana yin ta ma ba a magana, kuma sai an kalli gabas, sai an kalli alƙibla daga duk inda kake, tana da sharuɗa da ƙa'idoji. Ita kuma addu'a ko da wani lokaci zaka iya yin ta.
Gaskiya ne.
Don haka sallah ibada ce kuma sai an yi alwala. Ita kuma addu'a addu'a ce. Ka gane wannan.
Gaskiya ne.
Don wannan zai sa wasu su ɗauki sallah ma shikenan kawai addu'a ce ma. Ina fata an gane. Su ɗauka ba sai sun yi alwala, sun yi ruku'u, sun yi sujada, sun yi komi ba. Don haka ita wannan aya abinda take ma magana, wala tajhar bi salatika wala tukhafir biha. To in aka samu wani ya zama shi ya ɗauka a matsayin wala tajhar bi salatika nan a cikin sallah ne yake yin haka nan, to shi kuma wancan ya ɗauka ya ce a'a, wannan addu'a ce, to tsakanin ku babu jayayya, saboda ciki ba wanda ya kafa hujja da wani littafi sai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Wannan abun kai ya sa ma ku samu wani sabanin fahimta, kawai fahimta aya ce.
Wabtagi baina zalika sabila. Sai ya ce ya
وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
Da kyau. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa ƙul, ka ce alhamdulillahi allazi lam yattakhiz waladan, godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba, wa lam yakul lahu sharikun fil mulki, kuma bai da abokin tarayya a cikin mulkin shi, wa lam yakul lahu waliyyun min zulli, kuma bai da wani majibinci min zulli, wai saboda kaskanci, a ce kasawa ta sa ya nemi mataimaki. Ba yana sa mala'ika ya je ɗauko rai ba?
Ƙwarai ko.
Qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum, ai wakili ne na ɗauko rai ko? To ba mina zulli ba ne, ba saboda kasawa ba ne.
Ba kasawa ce.
Iko ne nan ba. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu sawa'iqa fa yusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Aina da mala'iku wanda yake aikawa, akwai masu tsawa, akwai masu kai wazariyati zarwan, falhamilati wiqran, faljariyati yusran, duk akwai su ko?
Ƙwarai ko.
Akwai wan nazi'ati gharqan.
Akwai nashi ɗati na
Akwai wan nashidati nashida, duk akwai su.
Ƙwarai ko.
Duk mala'ikun nan da aka sa har masu tsaron dan adam, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillahi, duk akwai su, amma ba mina zulli ba ne, ba dan kasawa ba ne. Shine ma'ana walam yakul lahu sharikun fil mulki, bai da wani abokin tarayya a cikin mulkin shi. Saboda haka idan ya sa mala'ika ya yi abu, ba tarayya ya yi a cikin mulki ba, umarni ne ya bashi, kamar yadda aka aiko ka kai duniya ka yi bauta. In kai sallah ko kai azumi, ba mulkin Allah kake ƙara bunƙasawa ba.
Ƙwarai ko.
Ba wani wuri yake son cikawa wanda in ya zama ba ku yi sallah da azumi ba wannan gurbin an samu gibi ba, ba haka ba ne, kanku kuke mawa. Na fata an gane. Idan Allah ya saka ka yi abu, akwai abun da aiki ne Allah ya saka, amma alfarma ce ya maka. Saurara ka ji. Yanzu kawai shugaban ƙasar Najeriya ya aike ka, to alfarma ce ya maka.
Tabbas.
Kawai ya kira ka ya aike ka wurin gwamna. Shugaban ƙasa ya kira ka ya aike ka wurin gwamna, ya ce je kai kaza, aike ne aiko. To wannan aiken da ya maka ɗaukaka ne wurinka.
Ƙwarai ko.
Kawai ka je wurin gwamna ma ka ce shugaban ƙasa ya aiko ka, ɗaukaka ce. Shi kan shi aiken wanda ya aiko ɗin yana da alaƙa da darajar shi kan shi aike.
Tabbas.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Ka san dai yanzu misali da wani kawai haka kawai mai sai da kara zai kira ka ya aike ka, da shugaban ƙasa ya kira ka ya aike ka, duk aike ne, amma akwai bambanci.
Dole ne.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
Shi yasa ai daraja annabi da mukamin shi ta aike ce, saboda wanda ya aiko shi.
Ƙwarai ko.
Allah ne ya aiko annabi, to wannan aikin sai ya zama daraja ta ƙarshe.
Ba kowa ya samu wannan aikin
Ba kowa ya samu wannan aikin ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To su ma duk mala'iku da ake cewa ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza, su ɗin daraja ce aka ba su. Ina fata an gane.
Haka yake.
To ka gane ayi wallam yakul lahu waliyun, bai da majibinci, mina zulli, wai saboda kasawa, saboda kaskanci. Yace kai wa kabbirhu, ka girmama shi takbiran, girmamawa. Allahu akbar. Muna fata Allah shi taimake mu, Allah ya ƙara mana nasara, ya yafe mana dukkanin kurakuran mu. Saboda haka alramma, bari mu gangara wurin masu kiran waya, sannan kuma mu dawo mu yi zancen walima.
Gaskiya ne.
Yau an ɗaga masu ƙafa. Barka da shigowa.
Barka da an wuni lafiya.
Lafiya lau, dawa muke magana, daga ina?
Buhari Audu na Jana Buku, ƙaramar hukumar Mashi, jihar Katsina, Najeriya, mazaunin Agadas a yanzu.
To mazaunin Agadas, to ya Agadas?
Wato tambayar da nake da ita ce, ya Shek.
Na'am.
Akan wannan wani hadisi da ya yi maganar wanda ya kai Alƙur'ani da wanda ya kai hadisai guda 40 wani wuri, ko an taɓa mangara ƙeye shi a wannan shirin?
Wanda ya mi?
Wanda ya yi maganar wanda ya kai ɗauki Alƙur'ani ya kai shi inda ba a san shi ba, da wanda ya ɗauki hadisai ya kai su wani gari.
Oh, na gane, karatun da muka yi can a baya kenan.
Eh, to har yanzu dai ban ji ba.
Ai ka san har yanzu ba a ci rabi ba ai a tafsirul Qur'ani bil Qur'an, ana dai kusa da rabi.
To Allah Ubangiji ya taimaka, mu ma muna nan muna ta shirye-shiryen walima insha Allahu rabbi.
To alhamdulillah, ya Agadas?
A lafiya kalau wallahi, lafiya lau ya shek.
A gaida yan uwa da abokan arziki da ke Agadas, muna gaida kuma muna muku fatan alkhairi.
Allahumma amin. Akwai su Abdullahi suna nan.
Abdullahi Dan Fulani da su Malam Abdulhamid Salafawa.
Eh, akwai kuma wani mai kwaɗo da linzami, wani mai kaftani da yake magana, shi ma yana yawan turo sako.
Iko Allah ya to tana iya yiwa shi din ne.
Eh to, kuna cikin group ɗin ita walimai?
Eh, insha Allah an tura mana abin nan ɗin group ɗin walima.
Yau wato alhamdulillah yayi daidai.
Eh, insha Allah rabbi ana nan ana ta shirye shirye.
To yayi, to Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara nasara.
Ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya
malam. To sai an jima.
Wato da tun muna da da abin da ake yi maku, a faɗi magana, a faɗi magana, wallahi in zuke hawaye ban san iyaka ba kawai.
Ai mun riga an mun kai ga mun sallame su. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
A'a, Hambalawa gidan imani. Yau shiri yau shiri ya kai shiri tafsirul Qur'ani bil Qur'an sai yau ya yi da kammala.
Allah shiga
Ƙwarai ko dama ƙarshen izin ake na kammala.
Hambalawa gidan imani. Kai, network kakkai mu Hambalawa haka.
Eh, masha Allah.
Yawwa, muna tare da kai yanzu. Bishir kwamfuta har ya fara dariya wai network ya maka tutsu. Saboda haka
Ina alkhairi Allah.
La ilaha illallah. Bishir kwamfuta ko kai kaje Hambalawa. Hambalawa gidan imani, network ya maka tutsu. Ai ko na so mu gaisa da kai Hambalawa. To Hambalawa. Duk yadda uwa ta so ɗanta ya ƙoshi, in ya ƙi ci dole ta bashi ya kwana da yunwa. Bari mu tsallake ka. Inna lillahi, Hambala ina jajanta maka. Eh, ina jajanta ma Hambala. Network ya mashi tutsu. Alramma. Bismillah.
To. Malami na farko.
Na'am.
Yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Peace Ambassador.
Na'am.
Sunana Nura Salisu.
Na'am.
Dan Alhaji Lera Local Government Kaduna.
Kaduna kenan.
Eh, ya ce ambassador mana son a ɗan ringa leƙe-leƙe a cikin wannan littattafai ƙazamai.
Na'am.
Domin a ringa hiddo ƙazantarsu, wannan abun yana ƙara ma mutane ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne, insha Allahu ta'ala. Ai bi iznillahi ta'ala wannan farawa aka yi.
Gaskiya ne.
Farawa aka yi.
Ƙwarai ko.
Za a ci gaba da tangara ƙesa, akwai littattafan da ban ma kai ga buɗa su ba tukunna. Akwai littattafan da ba kai ga buɗawa ba tukun. Ta bari mu gangara wurin masu, idan ya rage minti 2 sai mu ƙara magana akan walima. Alam, barka da shigowa. Muna tare dan uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, minti 1 gare ka talin tal.
To alhamdulillah, tunda Allah sa na samu, ina godiya da gaisuwa da fatan alkhairi. Tafsirul Qur'an bil Qur'an.
Bil Qur'ani haka yake.
Allah saka da alkhairi malam. Qur'ani na shiga sako da lungu malam, ko ina ana shawara tafsirul Qur'ani. Allah saka da alkhairi malam.
Gaskiya ne malam Yunusa San Petro ƙasar Abrikos.
Alhamdulillah malam, gaskiya sai da mu ce alhamdulillah malam.
To,
Duk inda mun yake mana godiya wannan lokaci.
Allah ya ƙara mana nasara. Malam Yunusa.
Yawwa, alhamdulillah malam.
Shugaban masu kira na tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Akwai mataimakin shi a yau.
Alhamdulillah.
Suleiman. Na Mina ba. Shi ma kwanan nan network hora shi yake. Ka san shi ma ina ganin sabo da kaza ne. Shi network ɗin nan baya hana yanka ta wata rana sai ka ji su kansu masu samun kiran sun ma wani ritaya.
Ƙwarai kuwa. Saura minti 2.
Saura minti 2 ko? To. Na farko mu za mu yi tsokaci kan zancen ita wannan walima. Na ga dai yanayin shirye-shirye sun kankama sosai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma yanayin armashinta ya ma ƙi yayi kama da waccan saboda yanayin irin yadda abun ya yi tasiri a zukatan al'umma.
Da waccan. Gaskiya ne.
Duk wanda yake son wani ƙarin bayani dangane da saukan nan bayan nan, to mukan yi bayani a group. Alarma Salihu yakan yi bayani, kuma yana da wakilai waɗanda suke jawabi kan tsare-tsaren saukan nan. Duk inda mutane suke za su taru Su yi addu'o'i, su roƙi abubuwa na alkhairi, kuma akwai jalabi, akwai dafa'i.
Gaskiya ne.
Abin da ake kira jalabi shine duk wani abu da mutum ke fata na alkhairi ya roƙo shi. Abin da ake nufi dafa'i kuma duk wani abu da kake gudu ka nemi kariya a wurin Allah daga gare shi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To za ku yi wannan addu'a ku gama ku tashi, sai ku yi bidiyo. Za ku yi bidiyo kamar na minti 1 talin tal, sai ku tura shi a group tare da bayani cewa mu ne mutanen kaza. Kuma wannan bidiyo da za ku yi na minti 1 za ku iya ku yi jawabi, amma duk wani abu muhimmin abu da kuke haskowa, kuke son haskowa a bidiyon, ku hasko shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ku tura a wannan group, sai ku yi bayani. To za ku ci gaba da kiran waya. In Allah ya sa kun samu waya shikenan, in ba ku samu ba ma ya wadatar. Wannan bidiyon da kuka turo to shine kundin wannan walima.
Haka ne.
Za a sanya shi a cikin rahoto. Lokaci kuma ya yi mana halinsa, sai dai Allah ya kai mu gobe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.